Ta kekkece saboda wannan yini, saboda bala'i da musibar da ke cikin yini ranar alkiyama. Ranar alkiyama kuna farfajiya alkiyama, Allah zai tambayi wuta bayan an zuba mutane, an zuba mutane, ce halim talat, ke wuta kin cika? Sai da ce da Allah hal min mazid. Dan Allah ya zaka ji? Bari ma misali da abin da za ka gane na kusa. A ce bandit ne suka kama mutane 100, a ciki suna so su kashe wasu su bar wasu, sai suka kamo 50 suka kashe. Babban su daga can nesa, daga can nesa an tafi gurin kashe waɗancan, sai ya kira wanda ya tura ya ce ya 50 sun cika kowa ƙaro. A ce kana cikin 50 ɗin da ba a baya, za ka ji? Ko da iyayenka sai ka ji, in ba baiwa Allah ba sai ka ce wato gwanda a tafi da su da a tafi da kai. To me bala'in bandit akan ranar alkiyama? Me bala'in bandit? A kama ka a saka a cikin wutar jahannama, a kwara man ruwan dalma a kanka, kuma a ce ka ɗanɗana. Khuzuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim thumma subbu fawqa ra'sihi min adabil hamim. Sai Allah ya ce zuk innaka antal azizul karim. To ba abin da zai fitar da mu daga damuwar ranar alkiyama wallahi sai biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma za ka ga dukan mu damu yanzu, mu abin da muka fi sani shine laifin mutane. Wato iya daga cikin hadarin da wannan al'ummar ta shiga, wato mutane har so suke a ce wai malamai sun yi laifi. Wani bawan Allah ya kira mu akan maganar, za ku gani a Daily Trust, akan maganar daba da harkar shaye-shaye, ta za a daƙile ta. Akwai manyan malaman mu a ciki kuma akwai mu a ciki. Sai wani ya sa wannan ya yi addu'a. Kawai sai ya ce ba malamai ya kamata a kira ba, don su wannan ba abin da suka sani sai aljihunsu. Da za ka ɗauke shi ka ce nuna inda aka ba wani malami kuɗi, to a nan zai rena kansa. Sannan na biyu, idan an ba malami kuɗi, shin a musulunci babu kyautar shugaba? Idan kyau shugaba yanzu Tinubu ya ɗauki kuɗi ya baka, ya halatta. A dukiyar gwamnati ya ɗauka ya baka, ba wani haramci a ciki, yana da wannan ikon. To balle ma wannan ba shi ba ne. Malami yana yin abu ba za a duba asali na addini ba, ba ba da uzuri, kawai sai zagi. Alƙali Salihu, ai za ku gani, Abubakar Salihu ko ya je gaban room, ya je ya yi program, ya je ko bai je ba? To amma yadda mutane suka ɗauki abin suna aibata shi, wallahi ba daidai ba ne. In kana so ka ce alƙali ba zai je wannan gurin, sai ka ce a matsayinka na mai da'awa akwai abin da gama gari zai iya yi amma kai ba za ka yi ba. Misali yanzu kawai ka ganni da a bakin kasuwa, kasuwar Rimi, da dogon wando da irin rigar jikin Al'amin, ba hula, a ga bai kamata ne ba, amma haramun ne? Ba haram ba ne. In na sa three quarter ya rufe min gwiwa, na sako riga ta armless ma ba ma irin ta Alamin ba, na shigo gari, ba wani laifi. Ko a fikin mun karanta al'auran namiji shine daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa. Amma dai a cikin karamci shine akalla in sa wannan dogon rigar, in sa hula, in dan mutunta kaina. To Alƙali Salihu bai kamata ya je ba saboda matsayinsa na malami mai wa'azi. Amma tun da ya je ya yi program, me ya faɗa a gurin, me ya yi a gurin, shine zai nuna ya yi laifi ko bai laifi ba. Domin misali da coci da gaban su wanda ya fi tashin hankali? Domin coci ana cewa Allah uku ne. Idan aka ce Allah uku ne, sama da ƙasa suke kekece kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi as-samawati wal-ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. To san wasu dake tikekkece, amma in mun duba ai za mu ga cewa matan Annabi sallama, in ban manta ba, da Ummu Habiba Da Ummu Salama ai sun zo ma suna ba manzon Allah labarin cocin, irin hotunan da suke cikin coci. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce waɗannan su ne a shararan mutane. Mun gane? Sai na Umar ya zo Sham, Kristoci suka haɗa mai abinci. Ya ce abincin yana ina? Suka ce yana coci. Ya ce a ba zai je ba. Sai na Aliyu ya tafi da mutane, da ya je ma ga irin hoton da yake ciki, ya ce ai da ma Umar ya shigo da babu komai. Coci fa. Na mun gane? Sannan mazhabobi me suka ce? Wasu mazhabar sun haramta mutlaqan, wasu kuma sun ce a'a, eh laifi ne amma in akwai hotuna a ciki. Kaga in ba hotuna ba laifi ne. Kuma wannan ita abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wasu kuma suka ce halal ne ma ka je coci. To alal aqalla alƙali Abubakar Salihu ya je wannan gurin. Eh, a matsayinsa ne mai da'awa. Ni yanzu aka gaice ni ba zan je ba. Ba zan kuma ce wanda ya je ya aikata haramci ba, sai dai in ce a'a, matsayinsa ne mai da'awa ya kamata a samu ɗan kamewa daga wasu abubuwan kar ya je, amma ba wai don laifi ba. Mun gane? La'alla ma da ta aka irin ta sa hijab, ta sa safar hannu, ta safa a kafarta, ta ruɓa jikinta, sannan a program ɗin, to da na fi yadda da wannan. Amma kun san me yasa duk aka yi masa abin da aka yi masa? Ba wai don girman zunubinsa, sai dan kawai malami ne yana karantarwa, yana yin wa'azi. Sai da haka aka masa wannan. Sai da haka aka masa wannan. To yanzu zamani ne na cewa kawai malamai ai sun yi laifi, ai kuɗi ake ba su. Wannan kuma ba daidai ba ne. Malamai su ne mafi alkhairin al'umma. In sun yi ba daidai ba, a gyara musu ta hanyar da ta dace, ba wai a tozartar da su. Ko ba malami ba, in mutum ya yi laifi kar ka tozartar da shi, ka gyara masa ta hanyar da ya dace. Kuma in dai sahabbai za su yi kuskure, to ba wani malami a wannan zamanin da ba zai kuskure ba. Amma dai ai ka san daidansa ta fi ba daidansa ba. Domin kai abin da za ka yi hukunci, to ni a ina na fiye ganinsa, me na fiye ganin yana yi? In ka ce wai da labarin da aka baka a kan mutum za ka hukunta shi akan abin da ba gani ba, to kai ma wani yana nan yana ba da labari a kanka. Idan wani ya zo baka labari mara kyau a kaina, kana ganin irin na yi ba daidai ba, to kai ka san labarin ka da aka bani? Ka san labarin ka da aka bani ba. La'alla da ka san labarin ka da aka bani, to a nan ne zaka sha mamaki. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kana wa'duhu maf'ula, alƙawarin Allah ya kasance ne abin aikatawa, ma'ana lalle Allah zai aikata irin wannan. Kana wa'du hadha al-yawmi maf'ula, abin da yake nufi alƙawarin wannan rana ya kasance maf'ulan, abin aikatawa, ay waqi'an la mahalata wa ka'inan la mahidan, zai faru a makawa, kuma alƙiyama za ta kasance ba abin da zai karkatar da ita. Duk nan sai mun je ranar alƙiyama, suna oleta, ko yanzu ko nan gaba taran za mu je. To amma in ka je, abin da ka aikata shi zai baka. Haka ka daina damuwa da aibin mutane, ka damu da aibinka. Me kake yi na ba daidai ba, gyara kafin ranar tashin alkiyama. Me za ka yi Allah ya yi ma rahama? A ina kake da gajiyawa ka gyara. Allah ta'ala ya sa mu gyara inda muke da gajiyawa. Sai Allah ta'ala ya ce.